نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da kawu Iliya, Allah ya ji kansa da rahama. A man haɗa wannan yammaci na ranar Talata a 29 ga watan shida a hijira Annabi sallama 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatun littafinmu na Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab al-aziz na Abdul Azim Badawi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan shine darasinmu na 41 ko? Wannan shine darasinmu na 41 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi gabar da take cewa ma yajuzu lil hadirin wa ghairihim, abinda ya halatta wanda suke wurin mamaci da waninsa su aikata a lokacin da ya rasu. In ka zo gurin, ga abin da za ka aikata. Wa yajuzu lahum kashfu wajhi al-mayyit wa takbilu wal buka'u alayhi thalathata ayyam. Ya halatta a gare su su yaye fuskar wannan mamacin, sannan kuma su sumbace shi. Kuma ya halatta su mai kuka, ba na ihu ba, na zubar da hawaye a cikin kwanaki guda 3, mana kuka na tausayi irin wanda Annabi sallama ya yi ga ɗansa Ibrahim. An Aisha ta radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Uthman ibn Maz'un wa huwa mayyit, fakashafa an wajhi, thumma akabba alayhi faqabbala وبكى حتى رأيت الدموع تسيل على وجنتيه. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah. Daga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Uthman ibn Maz'un, ya shiga wajen Uthman dan Maz'un a lokacin Usman dan Maz'un yana mace, mana ya riga ya rasu. Fa kashafa an wajhi, sai ya yi fuskarsa, ya buɗe fuskarsa ya gan shi. Thumma akabba alaihi fa qabbala, sannan sai sun kuya kan kumatinsa sai sumbace shi. Wa baka, sai manzo Allah ya hawaye. Hatta ra'aitu dumu'a tasilu ala wajnatayhi, har sai da na ga hawaye, ruwan hawayen yana zubowa akan nan, ga sunan gurin kundukuki ko ga sunan nan kumatu, gashi yana zuwa akan kumatun Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito daga Aisha, Allah ya kara mata yadda. To kaga a nan me ya halatta mutum yayi in an mai rasuwa? Ya halatta ka buɗe fuskar mamacin ka sumbace shi a kumatinsa nan, ya sunan nan kad haka, a kumatinsa ka sumbace shi, wannan babu laifi a ciki. Abu na uku, zaka iya yin hawaye banda ihu na shiga uku na a'a, banda irin wannan kukan, a'a, hawaye na tausayi, hawaye na rahama, wannan duk ya halatta. Mun gane wannan. Wa ana Abdullahi ibn Ja'far anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amhala ala Ja'farin thalathan an ya'tiyahum, thumma atahum faqala la tabku ala akhi ba'da al-yawm. An karbo daga Abdullahi dan Ja'far ya ce lalle manzo Allah sallama ya jinkirta wa iyalan Ja'far, baya zuwa gurin su har tsawon kwana 3. Daga nan sai manzo Allah sallama ya je ya same su. Da ya same su ya ce musu la tabku ala akhi ba'da al-yawm, kada ku ringa yin hawaye da jimami da damuwa akan dan uwana bayan yau, bayan kwana na bayan kwana 3. Wannan shine abin da shari'a ta ba da dama.
Amma ihu da hayaniya da na shiga uku na lalace, wannan haramun ne. Saboda me? Saboda dan kun ya mutu ba zai zama cewa kai kuma ka shiga uku ka lalace ba. Mutuwar wani a wani lokacin ma ita ce ɗaukakar wani. Kuma da wannan zaka fahimci wani abu a rayuwa. Ba wani mutum da wai dan ka ɓata da shi ba za ka iya rayuwa ba. Ka duba, in dai mahaifinka zai rasu ka ci gaba da rayuwa, ƙila ma ka samu wani abun da ya fi yalwa bayan wafatin mahaifinka. To ashe ba wani mutum da zai zo ya ce baya yi da kai kuma ya zanto cewa wai a rayuwa ka samu matsala. Wanda zai ce baya yi da kai ka samu matsala shine Allah Tabaraka wa ta'ala, domin arzikin kai na wajen Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ba wata wani bai taka a bayan ƙasa face ya kasance arzikin ta yana wurin Allah. In kaga mutum bai samu bai nema ba, kila lalaci mutum ya zauna a gida ko girman kai ya fi ƙarfin ya sana'a kaza, to a nan sai ka rasa. Amma in dai ka yi riko da sababi to za ka samu. Kuma dan ka gane riko da sababi yana da matuƙar muhimmanci. Maryam mahaifiyar Annabi Isa, lokacin da za ta haife shi, ai an ce mata ga wani tsohon kututturen dabino nan, ki girgiza shi sai dabino ɗanye dodansa ya sauko sai ki ci. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Dan auna ma riko da sababi, ai kututturen dabino tsoho ta yaya za a ce ka samu wani abu da zaka mora a jiki? Amma sai aka ce ta girgiza shi dan auna ma riko da sababi. In dai zaka yi wannan, to ba wani mutumin da ke da tasiri akan ka shine mahaifiyarka da mahaifinka. In suna fushi da kai zaka samu matsala, in ka bata musu zaka samu matsala. Amma bayan wannan ba wani mutum da wai don kun rabu da shi kowaye. In nace kowaye ina nufin kowaye, ba istisna'i. Wanda za a ce yau kun bata da shi wai ka shiga matsala, babu shi. Kai ne za ka yi tunanin haka, ko gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko menene shi, don kun daina ba wani abu da zai faru. Bari ma misali, yaro lokacin da yake cikin abincinsa ƙwaya ɗaya ne. Daga ran da Allah ya fito shi daga cikin abincinsa ya koma guda uku, ga mama guda biyu ga ruwa. Iya nan yana amfani da mama da ruwa, sai kuma a fara koya mai cin abinci, sai ga ya koma ga abinci ga mama kuma ga ruwa. Daga ran da aka yaye shi aka raba shi da wannan maman, to daga ranar kuma za ga duk wani abinci da ake ci shi ma zai iya ci. Da haka yanzu abincinsa ya zama da yawa. To shi sa lokacin da wani zai ce baya yi da kai, lokacin ne ma kuma Allah zai ce yana yi da kai. Da haka ka ɗauka cewa rayuwarka tana da alaƙa da wani, ba wani mutum da rayuwarka take da alaƙa da shi. Da Allah mun gane? Ma yajibu ala aqaribil mayyiti, abin da ya zama wajibi makusanta mamaci su yi. Malam ya ce wa yajibu ala aqaribil mayyiti hina yablughuhum khabaru wafatihi amrani. Yayin da mutuwar dan uwanku zai zo mu, ko ɗa ko miji ko uba, to lokacin da wani makusanci dai mutuwa labarin mutuwarsa zai zo ma, to ana buƙatar kai abu guda biyu. Al-awwal, abu na farko, as-sabru war-rida bil qadari, shine kai haƙuri kuma kai da kaddara. Dama Allah ya ba zai wuce wannan kwanakin ba. Kuma dama Allah ya gaya ma ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kuma ya ce kullu man 'alaiha fan, ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Duk wanda gani a bayan ƙasar nan fa sai ya mutu, kawai rana muke jira. Muna gane ha? Wai wani ya ce lil mauti fina sihamun ghairu muqti'atin, wai mutuwa tana da wani mashi a cikin mu wanda baya kuskure wanda ta nufa. Wai wa man fatahu al yawma sahmun, duk wanda wani mashi na mutuwa ya kauce masa ya je ya taro ni, to wata rana shi kuma ba zai kauce shi ba, wata rana shi zai riska. Ma'ana tun ana baka labarin wane ya mutu, wane ya mutu, wance ta mutu, wance ta mutu, to za a zo ran da za a bayar da labarin a ce kai ne kuma ka mutu ko ke ce kika mutu. Wannan ranar dole sai ta zo. It's inevitable, baka da wani hanyar da za ka kauce. Kawai dabara ɗaya ce, kai imani, kai aiki nagari, imani, aiki nagari.
In mutuwa ta riske ka akan wannan, shi kenan, baka da problem. Amma in dai ba wannan ba, to kana cikin matsala. To shi sa idan aka ce ga wani naka ya mutu, mahaifi ne ko dan uwa ne ko dangi ne ko aboki ne ko mata ce ko 'ya'ya ne, to abin da ake buƙata na farko shine ka yi haƙuri, ka yadda da kaddara. As-sabru war rida bil qadari shine ka yi haƙuri, ka yadda da kaddara. Da kaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wallahi lallai sai na jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da tawayar dukiya da tawayar rayuka da kayan itatuwa, kayan marmari da kayan abinci. Shine wala nabluwannakum bi shay'in, wallahi lallai sai na jarrabe ku da wani abu min al-khawfi, daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawayar dukiya, dukiya ka tabalbalce ta lalace, wal anfusi, da tawayar rayuka, yau wani naka ya mutu, gobe wani naka ya mutu, jibi wani naka ya mutu. Muna gane wasamarat, da kayan marmari, kayan abinci, duk sai ka samu tawaye su. Amma sai Allah ya ce wa bashiris sabirin, ayyuwa masu haƙuri bushara. Su waye masu haƙurin nan? Sai ce alladina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma gare shi za mu koma. To ne dan adam musiba na samun sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shine Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, waɗannan su ne wani yabo na musamman yake zuwa gare su daga wajen ubangijinsu, wa rahma, da jinkan Ubangiji. Sai Allah ya ce ulaika humul muhtaduna, waɗannan su da shiryayyu. Yana daga cikin rukunin imani yin imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kuma wannan abubuwan da Allah maɗaukin sarki ce zai jarrabe mu a kansu, abubuwa ne kamar guda biyar. Wataran Allah zai jarrabe ka da tsoro. Kana yin hanyar Zamfara, tsoro zai kama ka, saboda ka san mu dawo ko ba mu dawo ba, ba za mu ba kafuri baya ba, ma'ana dole abu zai iya samun ka. Sannan za a yi jarraba ka da yunwa. A wannan al'umma yanzu wanda aka jarraba a wannan mulkin na wannan azzalman, ai suna da yawa. An jefa talaka a cikin yunwa da musiba. Duk masallaci yanzu ka je zai wahala a sallah biyar ba a samu wanda zai yi bara ba. Kan titi ai ma bara, kana gidanka ai ma bara, duk inda kake ai ma bara. A daidai lokacin da su kuma suna more dukiyoyin 'ya'yan talakawa, don nasu ne suka sata, suka saci dukiyar 'ya'yan talakawa, suka mayar da ita daga su sai 'ya'yansu. Sannan akwai jarraba akan naqsu min al-amwali, tauye dukiya, ko dai a tauye darajarta ko a tauye yawanta. Shekara 2 da ta wuce, in kana da 100,000, 100,000, abincin da zaka siya ka ajiye a gidanka ba na wasa ba ne, ya fi ƙarfin na wata ɗaya. Musamman a ce daga 2015 zuwa ƙasa, to 8,000 zaka sai buhun shinkafa, sai ka sai guda uku, guda uku, sai wata uku a gidanka ana ci. Taliya 1,800 ce, sai ka sai 10, 18,000. Ko ka sai taliya biyar, makaroni biyar, fulawa 7,500 ce, sai ka sai buhu ɗaya. Dududu wannan za a ga ba kashe 50,000 ba. Amma yanzu shinkafa kaɗai sai ta ci ma 100 da wani abu. Akwai matsala. Sannan ga tawaye rayuka, mutuwa. Amma Allah ya ce masu haƙuri bushara. Abin da ake so duk lokacin da musiba ta zo ma, to ba abin da zaka ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kana faɗa wannan, to Allah zai yaba ma, sannan zai ma rahama, sannan kana daga cikin bayin Allah shiryayyu. Wa na Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bimra'atin 'inda qabrin wa hiya tabki فقال لها اتق الله واصبري، فقالت إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي. قال ولم تعرفه. فقيل لها هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأخذها مثل الموت، فأتت باب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم Inni lam a'rifk. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna as-sabra inda awwali sadma. Wannan bazin kuma innama as-sabru inda as-sadmati al-ula. Wannan hadisi iya cikin Bukhari, yana cikin Muslim, daga Anas ɗan Malik. Ana so ana muhimmancin haƙuri. Marar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bimra'atin inda qabrin wa hiya tabki. Manzo Allah ya wuce wata mata a daidai wani kabari tana kuka. Fakala laha, sai ya ce mata: ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri akan abin da ya same ki. Fakalat ilayka anni, tace malam ka rabu da ni. Tace ka rabu da ni. Haka tace ilayka anni, ka rabu da ni. Sai ta yi ƙarin bayani: fa innaka lam tusabbi musibati, ba a jarrabe ka da irin musibata ba. Malam ka rabu da ni, ba a jarrabe ka da irin musibata ba, shi yasa kake bani haƙuri. Da an jarrabe ka da irin musibata da ba za ka ban haƙuri ba. Wanda yana cikin mahaifinsa ya rasu, shekarunsu kaɗan mahaifiyarsa ta rasu, wanda ke kula da shi yake ba shi kariya shi ma bai daɗe ba ya rasu. Amma ta ce lam tusabbi musibati. Mai ruwa hadisi ya ce ba ta san shi ba, amma ba ta san waye ba. Faqila laha, sai aka ce da ita: huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan fa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhaha mithl al-maut, sai ta shiga damuwa, irin damuwa kamar ta mutuwa. Fatat baba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta zo ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Falam tajid indahu bawabin, bata ga masu ƙofa gadin ƙofa a gidansa ba. Kawai gidan Annabi a buɗe, kawai zaka iya zuwa ka shiga. Da Allah mun gane. Faqalat, sai ta ce: ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inni lam a'rifka, ya ma'aikin ka, wallahi ni ban san ka ba, ban gane ka ba, ban san ko kai waye ba, shi yasa na faɗi wannan magana. Kaga wannan nadama ce. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallama ya ce: inna sabra, kin ga lalle alƙawari a haƙuri karɓaɓɓe a gurin Allah, inda awwali sadma, a yayin da bala'in ya danno ma, bala'in na faɗo ma na mutuwar ko na wani abu, in ka haƙura a nan to shine alƙawari wannan, wato haƙuri zai amfane ka. Amma idan sai da ka faɗi maganganu ka nuna baka yarda da Allah ba, sai daga baya kuma ka haƙura, to wannan kuma al'amarin da ya fi ƙarfinka. Shi yasa abu na faruwa, fawwala wa Allah, ka koma zuwa gare shi, kai istirja'i. Saboda in ma baka yi haƙuri ba, to me za ka yi? Muna gane ha? In ma baka yi haƙuri ba, baka da yadda za ka yi, dole ne ka haƙura. To gwanda ka yi haƙuri irin na ibada wanda Allah zai baka lada. Malam ya kawo wata gaba cewa wasabru ala wafati al-auladi lahu ajrun azim. Wasabru ala wafati al-auladi lahu ajrun azim. Yin haƙuri akan ɗanka yarsu, kai haƙuri yana da lada mai yawa. A ce yau ga ɗanka ya rasu, sai kai juriya, kai haƙuri, baka faɗi maganganun da za su fusata Allah ba, ka faɗi maganganun da za su yardar da Allah, to wannan sai ya baka lada mai girman gaske. In ma baka haƙurin ba, da yaron zai mutu. Wanda baka haƙura ka samu riba. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nisaa qulna lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam ij'al lana yawman, fawa'adahunna wa qala: ayyuma imra'atin matat laha thalathatun min al-walad kanu laha hijaban min an-nar. Qalat imra'atun wathnani, qala wathnani. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Imam Muslim ne suka fitar da shi. Daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle mata qulna lin nabi, sun ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ij'al lana yawman, sa mana rana da za mu ringa zuwa karatu ya ma'aikin Allah. Ba zai yi a ce maza ne kawai suke kwashe ilimi ba, mu ma a sa mana rana. In al'umma ana so ta gyaru, sai matanta sun yi karatun addini. In matan ba su yi karatun addini ba, su ku ganin kwaba. Muna gane ha? Musamman irin wannan zamanin da muka riga muka bawa 'yan boko yayanmu. Alaƙanmu da karatun boko kawai mu yi shi mu bi musu iya irin tunaninsu da ra'ayinsu. Dole ne sai an karanta addini sannan za a samu sauƙin al'amura. Dole ne maza su karanta, Mata su karanta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi cikin hadisin Ibn Majah, wanda hadisi ne hasan, cewa ya ce talabul ilmi faridatin ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Anan ana nufin mace ko namiji. Neman ilimin addini wajibi ne. Baka da hujja ka je gurin Allah ka ce baka yi ba. To nan ma sai mata suka ce manzo Allah ya sa musu rana da zai ringa karantar da su. Fa wa'adahunna, sai manzo Allah ya musu wa'azi. Wa qala, a cikin wa'azin ya ce ayyuma imra'atin matat laha thalathatun min alwaladi, duk wata mace da kuka sani in dai 'ya'yanta guda uku za su rasu. A wata riwayar shine yaran ba su kai matsayin balaga ba, amma wannan hadisin ba wannan kaidin. Ba wata mace da 'ya'yanta guda uku za su rasu, matuƙar waɗannan 'ya'yan nata guda uku suka rasu, kanu laha hijaban minan nari, sai sun kasance mata garkuwa ne su daga wutar jahannama. A ce kina da 'ya'ya guda uku wanda ba su balaga ba suka rasu, to suna can suna jiran ki a aljanna, za su zama miki garkuwa daga shiga wutar jahannama. Muna gane ha? Don da 'ya'yansu guda uku suka mutu, na ce wata riwaya ta ce waɗanda ba su balaga ba, 'ya'ya guda uku. To ma kare 'ya'ya da yawa, ya za uku su mutu? Sai ka yi su da yawa uku za su mutu. Amma sai a zo a ringa razana ku, ai ka haifi 'ya'ya da yawa, ai za ka yi talauci. Yanzu da baka haifa ba ka yi talaucin ba. Ko dai ka yi talauci mai dogon zango, ko ka yi talauci mai gajeren zango. Talauci mai dogon zango shine ka bi 'ya'ya biyu ko uku. In Allah ya rubuto su duk talakawa ne, da kai da su duk ku ci gaba da shan wahala, duk da ba ku da yawa. Wahala ku ci gaba da sha. Amma ka haifi 10, 15, 20, wasu za su zama talakawa, wasu za su yi kuɗi. Wannan masu kuɗin sai su riƙe gidan da al'umma, sai ga ana rayuwa yadda ya kamata. Ba da za a ya zama talauci. Shi sa ayoyi guda biyu, waccan ta cikin suratul an'am, wala taqtulu auladakum min imlaqin, wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kada ku ƙarshe ƴaƴanku saboda talaucin da kuke ciki. Kai kana cikin talauci kuma ka ƙi haifa ƴaƴa wai saboda makaranta. Kuma makarantar ba wadda Allah ya ce ba, boko ce ba, ita ce makarantar. Amma makarantar Allah har yanzu ba ta wahala. Tafi za ka samu ɗanka zai haddace Alƙur'ani, amma za ka tan bai fi 10,000 ba. Wannan mai tsada ma kenan, 5,000 ne, 3,000. Muna gane ha? To kaga an yadda da a yi tsarin iyali, amma ba a san ƙayyade iyali. Tsarin iyali, mahaifiyar in tana yawan haihuwa dab da dab za ta samu matsala, ko yayin da ake haifa dab da dab za su samu matsala. A bisa shawarar likitoci sai su ce yanzu kai da matarka ku ringa haihuwa shekara uku uku ko huɗu huɗu ko biyar biyar, gwargwadon yadda za a kiyaye lafiyar ku. Wannan babu laifi a ciki. Amma kai kawai ka zo ka ce ai ni ƴaƴa biyu kawai zan haifa ko uku, to akwai matsala. Za ka iya haifa guda uku duk zama talaka. Kaga aka za ku ci gaba da shan wahala ku duka. Amma in suna da yawa, ko da ba su yi kuɗi ba, idan kowa zai fita sai zo gidan ya bayar da 1,000, ga su 10 ne, sun bayar da dubu na a gidan, 10,000, 10,000 ta isa a ce ne a gidan. To da haka nan gurin da ya ce kuna cikin talauci, kuna jin tsoron haihu, kar ku kashe 'ya'yanku, sai ya ce mu ne za mu azurta ku, ku da kuke cikin talaucin. Su ma 'ya'yan da za su zo mu ne za mu azurta su. Waccan kuma ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, ta cikin suratul Isra, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kada ku kashe 'ya'yanku dan tsoron talauci. A'a, yanzu ba ku cikin talaucin, kuna tunanin in kun tara 'ya'yan da yawa talauci zai maimaye ku, zai babaye ku. To kada ku yaka, saboda su 'ya'yan da za ku haifa din, tunda ku ba ku a cikin talauci, mu ne za mu azurta su ko mu ci gaba da azurta ku. Amma sai a hure mutum kunne. In ka yadda da Allah, sai na Bakar yana cewa ku yi aure, sai Allah ya cika muku alƙawarinsa, shine ya wadata ku. Shi sa in ka sami wanda dan boko da bai fahimci addini ba, sai ya ringa tunanin cewa wai yawan 'yan Najeriya ne yasa wai suke shan wahala. Ƙarya ne, ba yawan 'yan Najeriya ba ne, sata ɓarayin 'yan siyasa ce ta sa ake shan wahala a Najeriya. Kuɗin Najeriya tun kafin 1999 ake sace su. Tun ana sata da 100,000 kaza, wanda ya saci miliyan a ringa labarinsa. Aka zo ana sata da miliyan kaza, wanda ya saci biliyan aje ana labarinsa. Aka zo ana sata da biliyan kaza, Yanzu da trillion ake sata. Wani jagoran siyasa fa aka samu a unguwa guda a Abuja, ba a Kano ba, a Abuja, wajen gidaje 375 ya tattare kuɗin Najeriya ya je ya gina, wai nasa ne. Kai ka ɗauka shekara 100 zai a cikin duniyar. To wannan sace-sacen da rashin gaskiya, yanzu wani labari ake buga, in dai ba ƙarya ba ne, ba na ce gaskiya ba ne, in dai ba ƙarya ba ne, an ce yanzu an yi rankin Najeriya su ne na uku a wajen corruption da sace dukiyar ƙasa a duniya kakaf. Na uku, Najeriya ta zo na uku. In shugabannin ƙasa ake nufi, to shugaban ƙasan mu ake nufi, in labarin ya zama gaskiya. To kaga wannan ne ya jefa mu a cikin halin da muke ciki. Me yasa China bata zama haka ba? Me yasa India ba zama haka ba? Ko duk mun kai su yawa ne? Allah shirye da mu. To da ka duk macen da kaga in baka haifi ƴaƴan ba, ta za a yi guda uku su mutu? An gane? To in guda uku suka mutu kafin su balaga, za su zame ma garkuwa daga shiga wuta. Wata mata ta ce, ya ma'aikin Allah, ko guda biyu? Manzo Allah ya ce ko guda biyu. Amma a wannan riwayar babu wani kaidi na cewa, amma dai alwalad aka ce. Da Allah mun gane wannan? To wannan yana ma ana so idan an ma rasuwa ka yi haƙuri. Kowa dama yana da shi yasa za ga a wajen ta'aziyya abin da ake cewa inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha. Abinda Allah ya bayar nasa ne, wanda ya karɓe ma nasa ne. Sai a ce faltahtasib wal tasbir wal tahtasib. Ka yi haƙuri kuma ka nemi lada a gurin Allah. Ka yi haƙuri ka nemi lada a gurin Allah. Saboda kwanan ya ƙare, in ma ba za ka haƙuran ba da ya mutu. Har gwanda ka haƙura ka nemi ladan. Amma ko da ka ce ba za ka haƙura ba, to ya za ka yi? Ko waye, ko ɗanka ne kwanan sai ƙare zai tafi, ko mahaifinka ne kwanan sai ƙare zai tafi, ko mahaifiyarka ce ko matarka ne kwana ya ƙare zai tafi. To gwanda ka yi haƙurin kuma ka nemi ladan a gurin Allah, sai Allah ya mai ma gurbin su. Al'amru Thani mimma yajibu ala al-aqarib. Abu na biyu da ake so dangin mamaci su yi idan an musu mutuwa bayan wancan haƙurin shine alistirja'u, komawa zuwa ga Allah. Ta yaya? Wa huwa an yaqul, shine mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kama jaa fil aya, wa yazidu alaihi qawla, kamar yadda ya zo a waccan ayar da muka karanta kuma na fassara. To daga nan kuma sai ka kara, in ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka kara Allahumma ajurni fi musibati, ya Ubangiji ka bani lada akan wannan musiba da ta same ni, wa akhlif li khairan minha, kamar yammun da mafi alkhairi da ita, kamar yammun da mafi alkhairi da ita wannan musibar. Ko me ya same ka na musiba za ka yi wannan, musamman ko mutuwa. To Ummu Salama tana so ta gaya mana fa'idar wannan addu'ar. An Ummi Salama radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul ma min muslimin tusibuhu musibatun fayaqulu ma amarahu Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها إلا أخلف الله له خيرا منها. قالت فلما مات أبو سلمة قلت أي المسلمين خير من أبي سلمة أول بيت هاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إني قلتها فأخلف الله لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi ne da ya zo cikin Muslim. Daga wa? Daga Ummi Salama. Ummi Salama take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu yana cewa ma min muslimin, babu wani musulmi, tusibuhu musibatun, da musiba za ta same shi, fa yaqulu ma amarahu Allah, ga musibar ta same shi amma sai ya faɗi abin da Allah ya umarce shi da shi. Me abin da Allah ya umarce shi da shi shine ya ringa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da wannan musibar ta sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In dai mutum ya faɗi wannan cewa ga Allah muke, gare shi za mu koma, ya Ubangiji ka bani lada a cikin wannan musiba tawa, ka maye min ita da abin da ya fi alkhairi. In dai mutum ya faɗi wannan, in ji Annabi sallama, illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, sai Allah ya mayar masa da mafi alkhairin wannan.
To amma duk da haka Ummu Salama, yayin da mijinta ya mutu, Abu Salama, sai ta ce ayyul muslimina khairun min Abi Salama. In tunda an ce Allah zai maye ma da abin da yafi wannan, to a cikin musulmi kwa wane ne ya kai Abu Salama alkhairi? Saboda nagartan mijinta da kirkinsa. Saboda nagartan mijinta da kirkinsa, ta ce waye ya kai shi alkhairi? Muna gane ha? Saboda tana ganin ba za a samu kamar mijinta ba, ba da san cewa irin Allah yana da yawa ba. Amma duk da haka, tunda manzala sallama ya faɗa, ya ce su ne farkon wanda suka fara yin hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta ce amma thumma inni qultuha, duk da haka tunda dai Annabi ya ce haka ne, to na yadda haka ne, shi isa sai na faɗa. Ta ce abin mamaki, fa akhlafa Allahu li rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya canja mun da mafi alkhairi, shine wa? Manzo Allah sallallahu alaihi. Kowa kika aura a duniya, ko annabi ne, in Annabi sallallahu alaihi ya zo ya aure ki bayan ya mutu, to Allah ya mai miki da mafi alkhairi. Ko annabi ne, balle sahabi, ko annabi. Da Allah mun gane? To tana cikin wannan jimamin, a wata riwayar sai manzo Allah ya aika ya ce yana santa. To su sahabbai akwai faɗar gaskiya. Ta ce to a gaya manzo Allah ina da matsala guda uku. Da Allah ka taɓa jin wanda ya je neman aure ce yana da matsala? Boye ta zai ringa yi, in ma ka je ka faɗa, to sai ya zama abokin gabanka. Da Allah ba haka ba? In ka faɗa sai ya zama abokin gabanka. Ta ce matsala ta guda uku: na farko, ina da shekaru, ni ba yarinya ba ce. Na biyu, ina da 'ya'ya. Na uku kuma ina da kishi. Wannan su ne matsalolin ta faɗa: shekaru, 'ya'ya, kishi. Manzala ce kina da shekaru, ni ma ina da shekaru. 'Ya'ya kuma wannan duka namu ne, sai mu riƙe su mu musu tarbiyya. Kishi kuma zan roƙi Allah ya tafiyar miki da shi. Haka manzala sallama ya faɗa. Ya riƙe ta da matsalarta, sallallahu alaihi wasallam. Iya tunaninta shine ba ta samu kamar mijinta ba. A'a, in kika roƙi Allah kika yi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, idan musiba da zo, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, sai Allah ya canja ma da abin da yafi wannan alkhairi. Domin ga Ummu Salama ta faɗa, Allah ya canja mata da abin da yafi mijinta alkhairi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Mai yiwa da ta san ma wannan gidan za ta zo, ai addu'a ta ringa yi, Allah ya sa wannan ya wuce, dan zo in da gidan Annabi da gaggawa. Da su matan yanzu ba sa bin nagarta, su matan yanzu kuɗi kawai suke bi. Matan yanzu kawai in dai kana da kuɗi kai alkhairi ne. Duk lokacin da ga matan zamani suna cewa wai Allah ya ba mu mafi alkhairi, to me kuɗi suke nufi? Muna gane? Wai wani ya ce wai idza khatafa al-faqiru banati qaumi, a ya ce idza khataba al-ganiyyu banati qaumi raqasna min al-masarrati wal bishara, wa idza jaa al-faqiru walau taqiyan dhahabna ila salati al-istikhara. Wai matan zamani na, idan mai kuɗi ya zo ya ce yana son su, to raqasna min al-masarrati wal bishara, sai su fara rawa, suna murna, suna jin daɗi ga alkhairi ya zo. Amma wa in ja al-faqiru walau taqiyan, idan talaka ya zo komai tsoron Allah sa, to zahabna ila salati al-istikhara, sai a ce wannan sai an yi istikhara. Anan kuma gurin imani za a koma. Shi yasa so da yawan kaji wani ya zo neman aure an ce za a yi istikhara, to talaka ne. Amma mai kuɗi ne babu istikhara, saboda iya tunanin mutane kawai mai kuɗi alkhairi ne. Shi yasa so da yawa za a je a auri mai kuɗi kuma sai a samu matsala. Shi yasa ake so a roƙi Allah alkhairi. Wani talaka ne yana da zuciya da kulawa da iyali da sanin haƙƙin mace, zai mata duk abin da take so. Wani mai kuɗi ne yana takama da kuɗin sa, yana ganin dan kuɗin kika aure shi za ki ga wulaƙanci. Amma mutane haka suke. Za ga mutane ba kasafai suka fiye san mara kuɗi ba, ba kasafai ba ne. Mai mara kuɗi in ya faɗi magana, wani ya baice ce wai mara kuɗi in ya magana ko gaskiya ya faɗa sai a ce ƙarya yake. Amma mai kuɗi in ya faɗi ƙarya sai a ce ai daidai ka faɗa.
Eh mana, wani ma ya ce kaga shi fa ko a cikin karnuka ka kula, kare baya mai kuɗi haushi, amma yana ganin talaka to zai fara mai haushi, yana yage haƙora, zai yage shi. Mana Allah ya shirye da mu. Shi yasa za ga wani idan ya samu saɓani da wani ko kaninsa kowa sai ya ce au dan ban da kuɗi shi yana da kuɗi. To tunda ka san dalili kai shiru mana. Ai ba sai ka ƙara ɓata kan kare ba, sai ka haƙuri kai ma ka je ka roƙi Allah zai baka. Amma hakan kuma ba daidai ba ne. Ita rayuwa adalci da gaskiya ake so. Da Allah mun gane? Ɗora rayuwar mu akan kuɗi ita jefa mu halin da muke ciki. Kowa kuɗi yake so. Shi sa yanzu a Najeriya duk abin da ake so a yi, ko mai kuɗi ne ban ka bashi kuɗi sai ya yi ma. Yanzu wani ɗan majalisa na ko Albasu ne na dai nan haka hanyar Wudil, wani Dr. Gali, ai yayi magana akan tax reform bill. Yace wannan ba lokacin, yanzu na karanta a jarida, wannan ba lokacin yi bane. Hatta wannan tax reform bill din fa, in kai wasa sai an yi amfani da kuɗi, a ba ɗan majalisa kuɗi don ya yadda. Shi yasa duk lokacin da 'yan Najeriya sun zo suna ƙoƙarin kariya, to an taɓa interest ɗinsu. Yanzu ka kallo ta rigima da ake yi ta ba gaira ba dalili, wai tsakanin Nijar da Najeriya, talakawa da talakawa, wannan ya fito midiya ya bayani, wannan ya fito midiya ya bayani. Ai da mu da 'yan Nijar duk ɗaya ne. Ya kai muka zama ɗaya? Dukkan mu musulmai ne. Da mu 'yan arewan nan da musulman Nijar duk ɗaya muke. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Musulman Nijar gaba ɗaya sun fi arnan Najeriya soyuwa a ranmu. Da Allah ba haka bane? Duk wani musulmi a Nijar ya fi duk wani kafiri da yake cikin Najeriya. Kamar yadda duk wani Ahlus sunna a Nijar ya fi duk wani ɗan bid'an Najeriya a gurinmu. Naka mu ba mu da wani rigima da Nijar. Kawai matsala ɗaya ce, shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi bayani. Wannan bayanin da ya mu a wajenmu kamar labarin Banu Isra'il ne, abin da ya zo daga Banu Isra'il. La nusaddiquhu wa la nukadhibu. Mu ba za mu ce gaskiya bane ko ba za mu ce ƙarya bane. Amma tun da ya faɗa, to ya ba da alam na manyan Najeriya su bincika, manyan arewa su bincika, don kan mu zo mu rena information a zo a ci gaba da cutar da mu. Kuma ni zuciyata ma gaya mun take in yadda kawai, da abin da ya faɗa kawai na yadda. Dalilin da yasa zan yadda, babu dalilin da zai sa a yi Boko Haram a Najeriya in dai ba makirci ba. Ba abin da zai sa a yi banditry da kidnapping in dai ba makirci ba. Balle a ce za a ƙaro mana da Lakurawa. Kaga wannan akwai makirci. Abin da yasa zuciyata take so ta yadda, yanzu in kana so ka samu bindiga sai ka bi waɗansu processes a wurin hukuma, an yadda da kai, amma license sannan ka mallaka. To su annan 'yan ƙauyen ba arabi, ba boko, babu hankali, ba wayo, ya aka suke iya samun sophisticated abin nan weapons? Me yasa ba za a yi detecting mutanen da suke kawo musu ba, a kama su a yi maganin su? To waɗanda suna daga cikin dalilan da suke sa nake jin zan yadda. Abu na gaba, wai me yasa in dai wani abu ne ya faru, me yasa sai a arewa ake yi garin musulmi, ba a yi a kudu? Me yasa? Sannan duk kuskuren da za a samu a ce sojoji sun yi kuskure sun harbe wata jama'a, kamar na Tudun Biri da nan Silame ne na Sokoto, to me yasa ba a yi a kudu? Bayan a kudu akwai IPOB, akwai yan Biafra, akwai OPC, duka waɗannan akwai su ba. Amma ba za ka taɓa jin an yi kuskure a kudu an ce an harbi mutum 10, 40, 50, 100 ba. A'a, sai a arewa. Me yasa? Wannan duk ya kamata mu yi tambaya. Da ko shugaban ƙasar Nijar gaskiya ya faɗa, muna gane ha, to in Najeriya za su yadda Babban abin da ya sa kuma za su yadda 'yan Najeriya, riƙon sakainar kashin da shugabanni suke musu. Kullum jefa su suke zuwa ga bala'i. Cire subsidy gaba ɗaya jefa mutane a bala'i. Bayan subsidy wannan, an cire subsidy da yawa. To yanzu an zo an yi introducing tax reform bill, shi ma zai sa mutane a bala'i. Shi sa za ga faɗan da ake yi yanzu da 'yan Najeriya da 'yan Nijar, duk da ni ba ruwana a ciki. Da ni ba da za ni faɗa ɗan Nijar, musulmi ɗan uwana ne faɗa da shi, ni ba zan ba. Wallahi ba zan yi ba. Faɗan da ake yi, su 'yan Nijar suna yi ne da kishin ƙasa. Amma 'yan Najeriya kuma, duk wanda ya ga ya fito yana kare Najeriya, ko dai ɗan jam'iyya mai mulki, ko wanda aka ba wa kuɗi, ko wanda yake da alaƙa da wani babban ɗan siyasa da yake murmura a jikinsa. Ba kishi ba ne. Ba patriotism a Najeriya, babu. Ɗan Najeriya ba sa kishin ƙasarsu. Da haka an ci gaba da cacar bakin, ɗan Najeriya zai daina, ɗan Nijar ba zai daina ba. Na ga wani malami ma yana bayani wai sun fi Nijar komai. A ka dai duba. Ba dai kun fi Nijar komai ba, kun fi Nijar yawa ne. Da azzalumai macuta. Duk wannan kun fi Nijar. Amma ka ce kun fi su komai? A ba dai kun fi su komai ba. Me yasa 'yan ƙasar ku suke guduwa ƙasar su? Me yasa 'yan ƙasar ku suke guduwa? Lokacin da suke shan wahala ba garin ku suke zuwa ba? Akwai lokacin da aka ringa bin su ana kama su tare da dabbobi fa. Suna musulmi, a kama su a mai da su garin su. Kun ɗauka sun manta? Ba ku san cewa lokacin da in 'yan Nijar sun shigo garin nan ba sai dai su yi makaskanciyar sana'a, ba za a ba su dama su yi babba ba. Sai dai ga ruwa, sai faskare, sai kaza. Kun ɗauka sun manta? Ai ba su manta wannan ba. Ɗan Najeriya sai wanda Allah ya sa ya fahimci addini, wani gani gani yake wa ɗan Nijar, wani musiba musiba, bala'i bala'i. Ka ɗauka sun manta? Ko kuma yanzu ka zo kana taya ana wani cacan baki, to mu ina ruwanmu? Su ma musulmin Nijar, musulmin Nijar ɗin da Allah kakwai faɗa da musulmin Najeriya, mu ƴan uwan juna ne, al-muslimu akhul muslim. Kuma abin da shugaban Nijar ya faɗa ya fi ƙarfin kawai gwamnati ta fito ta ce wai a'a, ba gaskiya ya faɗa ba. Wallahi sai kun kawo hujja, sai kun kawo dalili da hujja. Amma ba yadda za a yi su suna da hujja, ku ba ku da hujja, kuma ku ce wai ƙarya ya faɗa. Me hujjarsa? Hujja ta kurkusa, Boko Haram ta faru. Me zai sa a yi Boko Haram? A ga kidnapping, ga banditry, kuma sai a zo a ce ma wai sun fi ƙarfin gwamnati. Wallahi ƙarya ne, ni ban yadda ba. Ni dai ban yadda ba, in duk kun yadda, ni ban yadda ba. Wai a ce wai sun fi ƙarfin gwamnati ta ina? Wai a zo a ringa cewa wai a yi sulhu da su. Ta ya za a yi sulhu da su? Ku yi sulhu a nan su balle, ku yi sulhu a can su balle. Kawai dai ana so a nemo waɗansu hanyar da za su ringa cin abinci da sunan sulhu daban da domin yadda. Wasu ne suke samun abinci. Ita gwamnati tana ganin da gaske ne sulhu za a yi, amma hanya ce ta samun abincin wasu kawai. Amma ba wani sulhu da za a yi da bandit. Malam, babu sama ne? Ba za a ba da notice kowa ya bar jejin ba, wanda ya saura a yi maganinsa, in sun shigo gari kuma a kama su. Najeriya da suke da wannan, suke da security ƙwararru masana da ake zuwa su je su kwantar da tarzoma a wata ƙasar, sai a ƙasar su ne ba za su iya kwantar da tarzoma ba. A tsaya a ringa amfani da hankali da tunani mana. Don haka mu ba rigima tsakaninmu da Nijar, sannan kuma mu ba za mu yi Nijar gori ba. Kuma sannan ka zo ka ce kun fi Nijar komai, yau me ku fi su? Eh, la'alla da kun fi su barayi wanda suke dukiyar ƙasa ta annati. Tun daga amma idan wannan jarida abin da ta faɗa gaskiya ne, in dai da gaskiya gaskiya ne, mu ne na uku a duniya fa wajen corruption. To me yasa su ba a sa su ba? Sannan su da kishin ƙasa suke abin su, ku kuma da kishin naira kuke kare garinku. To za ku zama ɗaya? Eh, dole mu ji mun fi son Najeriya akan Nijar, saboda Najeriya ƙasar mu ce. Amma wannan ya ba mu dama mu faɗa da ƴan uwanmu? A ba za mu ba.
Musulmin Nijar ƴan uwanmu ne, ba wanda za mu yi rigima da shi. Ina kallo su fito su faɗa, ƴan Najeriya su faɗa. Na ce ni wannan ba rigima ta bace, ni rigima ta tax reform bill, Allah ya sa kai ya kai gaci. In kuma ya kai gaci, duk wanda ya taimaka a ciki, Allah ya sa shi kuma ya rasa kujerarsa. Ni ko shine buƙatata. Allah shi da mu. Ma yahrumu ala aqaribil mayyit, abin da yake haramun ne makusanta mamaci su yi. Na farko shine anniyahatu, irin kukan nan mai ruri. An Abi Malik al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala: arba'un fi ummati min umuri al-jahiliyya la yatrukunahunna: al-fakhru fil ahsabi, wat-ta'nu fil ansabi, wal-istisqa'u bin nujumi, wan-niyaha. Wa qala: an-na'ihatu idha lam tatub qabla mawtiha tuqamu yawm al-qiyamati wa 'alayha sirbanun min qatran wa dir'un min jarab. Wannan hadisin daga Abu Malik al-Ash'ari. Muna gane ha? Yace abubuwa guda huɗu al'amura ne na jahiliya kuma ba za su bar su ba. In kana aikata ɗaya, to kana aikata ɗaya daga cikin al'amuran jahiliya. Duka waɗannan al'amuran jahiliya ne. Na farko shine alfakhru fil ahsabi, shine alfahari da matsayi ko dangi. Ai ni ne wane, ai ni ne wane. To dan kai ne wane sai me? A gurin Allah ba wannan ba ne zai amfani. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Wanda yafi mutunci da kima a gurin Allah shine wanda yafi tsoron Allah. Da za a samu inyamuri a Enugu mai tsoron Allah, a samu Bahaushe a Makka mara tsoron Allah, to inyamurin Enugu ya fi wannan Balaraban na Makka. Imani ne da tsoron Allah. In aka samu wato inyamuri a Enugu ko a Imo ko wani yare a Delta can wajen yana guwa, amma yana da imani, yana da imani, yana da tsoron Allah. Sai a samu wani Balarabe a garin Makka amma babu imani ba tsoron Allah, wancan ɗan kuɗin ya fi wannan ɗan Makkan a wurin Allah. Mun gane? Wa ta'nu fil ansabi, da kuma sukar mutane saboda nasabarsu. Shi addinin Musulunci kai kawai yake kalla. In kai kayi, Musulunci ya karɓe ka. In ba kai ba, ko babanka yayi, ba ruwan Musulunci da kai. Shi yasa zaga Annabi Nuhu ai yayi shekara 950 yana wa'azi. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Kaga shekara 950 yana wa'azi, amma ɗansa dan wuta ne, ɗansa dan wuta ne. Fir'auna ba irin maganar da bai gaya wa Allah ba. Allah da kansa ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. Muna gane cewa shi shugaban masu barna ne. Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'akum wa yastahyi nisa'akum innahu kana minal mufsidin. Allah ce Fir'auna yayi girman kai a bayan ƙasa, amma matarsa ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Yanzu tana gida aljanna dan manzo Allah ya faɗe ta a cikin mata da za su samu gida aljanna. Shi yasa malamai suka ce tun kafin ta mutu an gina mata gidanta aljanna. Ashe ba dangantaka ba ne, ba tsatso ba ne, a'a, imani ne da aiki na gari. Shi yasa ya ce da Fatima anqidhi nafsaki minan nar, ke Fatima yata tsiratar da kanki daga wuta, fa inni lan ughni anki min Allahi shay'an yawm al-qiyama, ni ban iya amfana miki komai a ranar gobe alkiyama. Da Allah mun gane? To abu na uku shine al-istisqa'u bin nujum, roƙon ruwa ta hanyar taurari, shi ma wannan jahiliya ne. Abu na biyar shine anniyaha, shine kukan mutuwa, ana ihu na shiga uku, na lalace, ni yanzu ya zan da rayuwata. Kaga wannan ai jahilci ne. To dan wani ya mutu sai me? Za dai ka damu saboda sabo, amma yana da alaka da ci gaban rayuwarka ko ci bayan ka? Babu. Ai tunda za gane ba mai alaka da rayuwarka, kakka ji tsoron kowa. Mahaifinka fa ya rasu, Amma ka ci gaba da rayuwa. Idan akwai wani mutum da zai rasu ka daina rayuwa, shine mahaifinka. Baka taɓa ganin jinjiri mahaifiyarsa ta haife shi yau ta mutu ba, ya taso ya zama wani abun burgewa? To wannan ya baka fahimtar cewa ba wani mutum da wai dan ya ce ya rabu da kai wai za ku samu matsala. Akwai ɗan siyasa yana nan, in ne jawabi ne zafi sai ya sa a yanko gurin, sai je nuna manyan 'yan siyasa. Ya to na da su ban ga wani ni kana ba kanka wahala ne, me za su mun ne yanzu a duniya? Duk abin da za ka ban, sai dai ka ban wanda ya fi nawa, amma ina da shi. Ba wai kuma alfahari ba ne, godiya ce ga Allah. Misali, in gida ne, in gida za ka ban, ina da gida, sai dai ka ban wanda ya fi nawa, amma dai ba samu na kai ina haya ko ban da gida ba. In abinci za ka ban, ina da abinci. In sutura za ka ban, ina da sutura. In mota za ka ban, ina da mota. Ina da mota ta hawa, ina ta kai da ta kai yara na makaranta, ina da ta zuwa wa'azi. Da haka nan ka ban mota, ai dama ina da ita. To ai dama ka hutar da kanka, baka daina yankan magana ta kana zuwa kana faɗa ba. Na farko dai ni ba zuwa zan ba, in ga ganda da su suka neman ko ba ni ba wani abu baka isa kowaye kai a siyasa wai ga kuɗi in je in yama abu kaza ba, wallahi bai ka isa ba. Shi yasa yanzu wa'azin da nake akan tax reform bill da subsidy da bala'in da aka sa talakawa, wani mamaki yake ce wannan faɗan APC ne, ko ban da alaka da ita, ban da alaka da ita. Katin jam'iyya da na taɓa yi ma a duniya, ni na PDP na taɓa yi, daga shi ko ban ƙara yi ba. Da haka ka'idar shine kowaye yi ba daidai ba za mu faɗa, kuma kowaye yi daidai za mu faɗa. Wannan kawai ce ka'idar da za ka zauna da ita akan rayuwa. In mutum ya zo gidanka ko ya ce ma ga kuɗi, in kana da buƙata karɓa, ba kyauta baka ba, sai ka karɓi kayanka. Ran da maganar gaskiya ta zo kuma ka faɗi gaskiya, ka ga zai ƙara kawo ma? Wallahi ba zai ƙara ba, ba zai kawo ba zai ƙara kama ba. Da Allah mun gane? To haka ake rayuwa. Wallahi idan muna son mai nasara, kun ga wannan 'yan siyasa, wallahi in muka biya ta tasko sai mun daina cin abinci. Shi sa kullum ni abin da nake so mutane sa a ransu shine duk wanda ya mana kankara, in zaɓe ya zo mu kuma mai kan ice. Kuma kar ka ce wai an zo zaɓe an baka kuɗin zaɓe ba za ka karɓa ba, ko taliya ko shinkafa ka karɓa. Dama can kana bin su bashi, za su yi ciko a ranar alkiyama. Ka karɓi kayanka ka sa a aljihu, kuma ka je ka zaɓi gaskiya, ka zaɓi wanda zai taimake ka, wanda zai taimaki yankinku, wanda zai sa a daina kidnapping, a daina banditry, a daina komai na barna. Irin wannan je ka zaɓe su. In sun baka kuɗi ka je ka zaɓi gaskiya, ba laifi kai ba, dama kuɗinka ne suka sata. Ma Jafar ba ya sha yin wannan fatawar ba. In sun baka karɓa, balle a wannan cikin da ake zamanin da ake cikin yanayi, suka ce ma ga shinkafa ga atamfa. Shinkafa sai ka karɓa ka ba wa gida, a ce in kana da kuɗi ma ka ɗan siyo kifi a yi miya da nama. Atamfa kuma ki ce amarya a uwar gida ɗinka ki sa a jikinki. Amma kuma mun fita jihadi, gaskiya da gaskiya za mu zaɓa. Ƙuri'an mu tafi ƙarfin a siye ta. Wallahi in muka yi wannan da gaske muna addu'a, Allah zai taimake mu. Amma mutane ku lallame mu mu zaɓe ku, bayan an zaɓe ku zo ku ringa cewa ai subsidy ban yi nadama ba, tax reform bill ba gudu ba ja da baya. Lala ba ka suke faɗa ba? Ba ko kun yadda mutum ya gama gaya muku wannan magana kuma ku ƙara zaɓarsa? A to da abin da ya muku a nan gaba kuka ja. Wa qala, sai ce annaihatu idza lam tatub qabla mautiha. Duk mace mai kukan mutuwa ko namiji mai kukan mutuwa na ihu da ruri ba na hawaye kawai ba, in dai mutu, in dai bai tuba kafin ya mutu, tuqamu yawmal qiyama. Duk macen da ke wannan za a tashe ta a ranar alkiyama. Wa alaiha sirbanun min qatranin, za a sa mata wato riga ta narkakkiyar dalma, tana mannewa a jikinta, tana jin zafi. Wa dir'un min jarab, da kuma kwalkwali na ƙarfe ana rura shi da wuta. Muna gane ha? Da kwalkwali da zai maimakon ya tare ma abu Sai dai ringa ƙona ka saboda wannan kukan da kake a gurin mamaci. Ai Allah ya ba da notice, ya ce kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Duk nan gurin fa dole kowa taran in ka zo nan da shekara 100 ba kowa a cikin mu, kowa yana ƙasa. Har wa'annan yaran, in ba Allah ne zai shekara za su yi shekara 150 ba, amma shekara 100 mai zuwa kana zuwa za ga duk nan babu, wasu mutane ne daban. A nan unguwarmu, a nan Kwana Huɗu Tsohuwa, sai na kalli lungun layin mu gaba ɗayan sauran mutum ɗaya, shi ma baya gani, ya tsufa. Duk manyan layin sun rasu, ba wanda ban san shi da ido na ba tun ina ƙarami, amma yanzu duka babu su, sun tafi. Kai ma ka koma, in dai ka yi shekara 40 a duniya, 45, 50, 60, in dai ka yi wannan shekarun, koma unguwar da ka taso ga cewa manyan unguwar yanzu suna nan. Allah, duka sun tafi. To kamar yadda aka wayi gari ba su, kuma ka san suna rasuwa ne dab da dab. Wannan shekarar biyu sun mutu, wata shekarar uku sun mutu, to kuma haka za a zo a ringa kwashe ku. A kalli alamin da Malam Hamza da na bayansa a ce sun ware. A duba waɗansu guda uku a nan su ma a ce sun tafi. A ƙara duba nan gurin a ce duk sun tafi, amma malam yana na yana tafsiri. Da haka rayuwa take. To kawai abin da ya kamata kai shine wallahi ka gyara tsakaninka da Allah. Kaga wannan duniyar da kake gani, kai idan Allah sai zaka shekara 10 a duniya, wallahi sai ka ci abinci, sai ka samu gurin kwanciya, sai ka samu suturar da zaka sa. Sai dai Allah bai baka waɗannan kwanakin a cikin rayuwarka ba, saboda Allah ya riga ya gama raba arziki. Dan kar ka ɗauka cewa waɗannan 'yan siyasar wai suna da tunani na wai su gyara mana rayuwarmu, wallahi ba su da shi, ba su da shi. Amma mu mun naci, ba wani wanda yake yin ta aƙida. Allah shirya da mu. Abu na biyu da na uku, darbul hudud wa shaqqul juyub. Mutum ya ringa dukan kuncin sai yana da shiga uku na lalace, ko yana dukan jikinsa. Laraba suna yin wannan idan an musu rasuwa, ko ga mutum yana yanka, yana yaga tufafi, yana yaga aljihunsa, wanda ya nuna cewa ya shiga cikin damuwa. To wannan ma haramun ne. An Abdullahi qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam laysa minna man latama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Manzo Allah ya ce baya daga cikin mu wanda yake dukan jikinsa wai dan musiba ta same shi, baya daga cikin mu. Baya daga cikin wanda yake yaga tufa ya yaga aljihunsa, shi ma wannan baya daga cikin mu. Haka mai yin ihu yana kira irin kiran jahiliya, na shiga uku na lalace, yanzu wane ya mutu ya zan yi, to shi ma wannan manzo Allah ya ce baya daga cikin mu. Abu na huɗu shine halqur ra'si aw halqu sha'ri, wata zaka tana cire gashinta, tana kwarmato tana cire gashinta. An Abi Burdata ibn Abi Musa kala, an karbo daga Abu Burda dan Abi Musa ya ce waja Abu Musa waja'an fa ghushiya alai. Abu Musa yi rashin lafiya, rashin lafiyar da har su ma yi aka zo kansa. Wa ra'suhu fi hijrin ra'atin min ahlihi, kansa yana cikin ɗakin wata mata daga cikin iyalansa. Fasahatin ra'atun min ahli, kawai matar sai ta fara ihu cewa Abu Musa ya rasu. Falam yastati an yarudda alaiha shay'a, a lokacin tun da yana cikin zafin rashin lafiya bai iya mai mata da komai, bai ce mata ba daidai take ba. Amma falan ma afaka, lokacin da ya farfado, kala sai ya ce ana bari'un mimman bari'a minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni na kuɓuta da duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuɓuta daga gare shi. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bari'a min as-saliqa, ya barranta daga dukkan mai ihu a lokacin da musiba ta zo, wal haliqa, da mai aske ganta, wa shaqa, da mai yaga tufafi. Muna gane ha? To wannan duka manzala sallama ya barranta da gare su. Abu na ƙarshe, nashiru sha'ri, mace kanta yana kitse ko yana ɗaure ta ringa watsa shi da wannan ta zama kamar mahaukaciya saboda jin cewa ta shiga cikin bala'i. Li hadithi imra'atin min al-mubayyi'at, saboda hadisin wata mata wanda suke manzon Allah mubaya'a, qalat tace kana fina akhadha alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil ma'ruf alladhi akhadha alaina. Ya kasance a cikin mu abin da manzon Allah sallama ya karɓa alƙawarin sa a gare mu na daga abubuwan da shari'a ta sani. Na ɗaya, Allah na'sihi fi, shine kan mu saba Annabi sallama, kada mu saba Allah, kada mu saba Annabi sallama. Wa Allah nukhammisha wajhan, kada kuma mu ringa kartar fuskar mu in bala'i ya zo.
Wala nad'u biwailin, kada mu ringa cewa mun shiga uku, mun lalace. Wala nashuqqu jayban, kada mu ringa yaga aljihu ko tufafin mu. Wa alla nanshura sha'ran, kuma kada mu saki gashin mu saboda musiba, kada mu yi wannan. Duka wannan an hana. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce. Hadisi na farko yana cikin Bukhari da Muslim, ɗayan yana cikin littafin Ahkamul Jana'iz. To kaga waɗannan su ne abin da aka hana mamaci yayi. An hana ɗan uwan mamaci, haramun ne kuka, dukan fuska ko jiki, yaga tufafi ko aljihu, aske gashi ko warwatsa gashi. Duka wannan an hana da sunan jimami da kuka da ganin an shiga musiba. Allah ta'ala ya tsare mu. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.